Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin tasharmu ta AA na Congo Production TV. Tashar da take kawo muku zafafan shirye-shirye masu faɗakantarwa, masu ilmantarwa, gami da nishaɗantar da ku. A yau ma ga mu da sharhin wata waƙa wadda Hamisu Breaker ya sa mata suna Mafarkina. Mai sauraro, kada ka manta, kafin mu shiga cikin wannan shirin, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu a tashar mu ta AA na Congo Production TV. Hamisu Breaker ya yi wata waƙa wadda ya sa mata suna Mafarkina, waƙa ce ta musamman, sannan kuma waƙa ce ta masoya, domin idan ka saurari waƙar za ka tabbatar da cewa waƙar ta ci sunanta da ya sa mata suna Mafarkina. Domin irin kalaman da aka yi amfani da su, sannan kuma irin nishaɗantar da masoya da waƙar take. Idan ka saurare ta za ka tabbatar da cewa wannan waƙar ta musamman ce, sannan kuma ta masoya ce. Domin wannan waƙa ta samu makallata, sannan kuma waƙa ce wadda idan kana sauraron ta za ka tabbatar da cewa ya yi ƙoƙari. Sannan kuma ku kanku kun san Hamisu Breaker ba a bar shi ba wajen sakin zafafan waƙoƙi, sannan kuma waƙoƙin da suke farantawa masoyansa rai, sannan kuma yana ɗaya daga cikin wanda yake ba da gudunmawa a masana'antar Kannywood wajen sakin waƙoƙi masu daɗi, sannan kuma yana jan zarensa, kuma tauraruwarsa tana haskawa. Wannan waƙa wadda ya sa mata suna Mafarkina waƙa ce wadda ya zamto mai salo daban, domin idan ka ji irin yadda aka yi salon waƙar za ka tabbatar da cewa Hamisu Breaker gwani ne, sannan kuma za a daɗe da shi ana gwagwarmaya da shi a masana'antar Kannywood. Mai sauraro, kada ka manta, idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel, ka daure ka danna mana subscribing, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai mana liking da comment da share domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Walau daga ɓangaren waƙoƙi, walau daga labarai na masana'antar Kannywood, walau kuma da sababbin littattafai masu nishaɗantar da ku. Mun gode da sauraron mu, ko kuma in ce da bibiyan mu da kuke a wannan channel tamu mai albarka ta AA na Congo Production TV. Mun gode.